Bismillahirrahmanirrahim. Buɗi kashi na shidda. Har su Ayan ɗin suka bar wajen da Buɗi ɗin take, ita kuma tana bin su da kallo. Sayid ne ya taɓa ta. "Hello." Dariya ta yi ta kalli yayi Sayid ɗin. Ta ce, "Yayi Sayid, ina son twins ɗin nan. Su ma ai suna son ki, beauty na." Ganin bata da niyyar mata shi yasa shi kama hannunta ya ɗaga ta sama. Har wajen mota suka nufa. Dariya ta fara, "Yayi Sayid, ka maida ni wata baby doll." "To ai da ma ke baby ɗin ce." A wajen Ummu ba. La yayi Sayid, ka san da mun yi wannan exam ɗin za mu shiga SS2. Da gaske? Ashe fa yanzu kin bar baby. Daɗi Buɗi take ji. Wato yanzu ita ma ta zama 'yan mata. Sai hira suke har suka isa, ko da za ta Islamiyya ma shi ya kai ta. A yanzu Buɗi da Sayid sai dai san barka. Ko abinci tare suke ci, Ummu dai tana bin su da kallo. Ummu na zaune a falo tana kallon news, Sayid ɗin ya zo ya zauna yana danna wayarsa yana hira da Ummu. Buɗi da Bintu kam na ɗaki sun duƙufa akan waya suna game. Bintu ta ce, "Buɗi, mu je falo mana, ni yunwa ma nake ji." Sayid ya buɗe baki zai ma Ummu ɗin magana, abinda aka fara haskowa ne a TV ya sa shi sakin baki. Kallon kallo suka shiga yi. Abu da ke tahowa ne daga da jarida a hannun shi, shi ma tsayawa ya. Buɗi da Bintu sun fito daga ɗaki suka ga abin da ke faruwa. Kowa ya yi poster, su ma suka yi poster ɗin. Bintu ce ta ce, "La Ummu, wannan kamar hoton Buɗi." Sai ne ya ƙara kallon phone ɗinsa, tabbas wannan Buɗi ce. Gabansa ne ya fara bugawa cikin sauri-sauri. Ummu ta kalli Abu da ya wuce zuwa falonsa. Buɗi da kuma bata ma fahimci komai ba ta ce, "Bintu, foto na kuma?" "Ƙwarai Buɗi, ki gani mana." Hoton ta nuna mata kuma wanda kuma yake manne a jikin falon. "Ƙwarai kuwa ni ce, to menene kuma yasa kuma ake nuno foto na a TV?" Ummu dai ta kasa ma magana, ta miƙe ita ma ta bi bayan Abu. Buɗi ta ƙaraso, "Yaya Sayid, me yake faruwa ne?" Cikin ƙarfin hali ne ya ce, "Buɗi, iyayenki ne suke neman ki." Buɗi da Bintu duk sun razana, iyayenta kuma? Bakinta yana rawa sam ta ma kasa fahimtar komai. Tashi Sayid ɗin ya nufi falon Abu. To dama wai duk daɗewan wanda aka yi da Buɗi ɗin iyayenta suna ɓuraye? Ikon Allah kenan, Abu ya ce. Ba wani ɓata lokaci suka kira nambar da kuma aka saka. Bugu biyu barista ya ɗauka. Buɗi duk bata yarda da abin da kuma ake faɗa ba, sai dai jikinta ya yi sanyi. Wayar ta ce ta yi ringing, barista ɗauka ta yi jikinta kuma duk aka ce jin maganar da ya sanya ya sa ta saurin kuma miƙewa. Ta ce, "Barista, yanzu ina take?" Ya ce, "An turo address ɗin cikin garin nan ne, yanzu za mu je mu taho da ita." "Wait barista, ka zo gida yanzu." Sai ya kira Faruk a waya ya kuma sanar da shi. Ba jimawa kam sai ga Faruk ɗin. Haka ya yi daidai da isowar motocin gidan Alhaji Abubakar Gelle. Barista ne ya fara fitowa, Faruk ya tsaya kallonsa, shi ma ɗan tsayawa ya kamar kuma ya so tuna face ɗin nan. Sayid ya ce, "Barista Sani." Kallon kallo, ganin ba mai gane ba mai ba ba ganin bai gane su bane yasa ya ce, "Sorry, ina ta so na tuna amma kuma na kasa." Faruk ya ce, "A hanyar Adamawa muka tsinci wata yarinya." Har ma kafin ya ƙarasa barista ya taho da gudunsa ya rungume su. "Wow, gaskiya na jinjina muku. Kar dai kuma ita ce wannan ɗin da muke nema?" Ƙwarai kuwa, farin ciki sosai ya kama su. To muka rasa mu ƙarasa ciki mana." Barista ya ce, "Tare da kuma mahaifiyarta muke, har da ma mahaifinta." Fitowar mami wato Aminatu ya sa Sayid yin turus, don idan da a ce wannan ba babba bace ba to da ya ce Buɗi ce. Fara ce tas, ko Ummu da take kuma Balarabiya ba za ta nuna wa Aminatu kyau ba, sai dai abin da ba a rasa ba. Sai da Faruk suka yi musu jagora har zuwa falon baƙi. Sanarwa da Ummu da Abu suka yi sun ƙaraso, sun zo kuma sun zo sun gaisa, an kuma kawo musu ruwa. Hankalin Aminatu duk yana kan Buɗi, ita burinta ta sa ta a idanunta. Sai da kansa ya ce ya je ya ce, "Buɗi, Buɗi." Suka taho tare da Bintu. Shigowanta ya sa Aminatu ta miƙe, "Allahu Akbar, tabbas wannan ita ce, wannan ‘yar ciki na ne." Hawaye duk ya wanke idanunta. Abin sai kullewa Buɗe kai take nan aka kuma bata labarin komai, duk yanda aka yi kam tun daga baranta har kuma samo ta, tun daga ɓatanta har samo ta zuwa girmanta. Aminatu sai godiya take yi wa Ummu don ta mata abin da ba za ta taɓa mantawa ba.
Sun faɗa musu Furera ce ta ɗauko Buɗi ɗin ya ta wurgas, sai mamaki suke yi. Aminatu ta roƙi Abu da kuma Ummu kansu ba ta Buɗi ta tafi da ita. Bayan da suka iya, tunda dai ita ce mahaifiyarta, suka ce ku je ba damuwa. Kuka Buɗi ta saka wallahi don ba ta son ma rabuwa da Ummu da ya sayi, ita dai zamanta tare da su ya fi mata daɗi. Ganin haka ya sa Alhaji Abubakar ya ce a barta, daga baya a hankali za ta saba. Amma ganin kuma yadda Aminatu take ɗokin ganin 'yar tata ya sa Abba ya ce su tafi kawai. Ba wai don ran Buɗi ya so ba, ta tashi da saurinta ta ciki. Ɗaki ta shiga ta kulle ƙofar. Aminatu hankalinta ya tashi, Sayid ne ya bi bayanta. Ya samu ta kulle ƙofar, kuka take yi sosai. Ta ya za a ce ma wai ba Ummu ba ce mamanta? Ina sam, ita ai ba za ta yarda ba. Ta koma ta to koma dai menene, ita kafin ta fi son ma zama da Ummu ɗin fiye da kowa. Sayid ya fara buga ƙofar yana kuma kiran sunanta, amma shiru, bata kuma amsa masa ba, sai kukanta da yake juyowa. Ummu ce ta zo ta ce, "Yaya dai Sayid?" Ummu kuka take ta kuma ki buɗe ƙofar. Shikenan, rabu da ita. Komawa ta ta ba su haƙuri, ta ce don Allah a bar mata buɗe ɗin, in ya so daga baya sai a kawo ta. Alhaji Abubakar dama bai damu ba, Aminatu ce dai ta ɗan ɗaga hankalinta. Ya yi matuƙar godiya, ya kuma ji daɗi, kuma ya gode wa Allah tun da dai irin wannan gida 'yar tasa ma ta tashi. Bintu ce ta zo, "Buɗi sai ki buɗe ƙofar, sai ai sun tafi." Jin sun tafi ya sa Buɗi buɗewa, Ummu ce ta shigo. "Beauty, me ya sanya kika ƙi bin iyayenki?" Ɗan ƙaramin bakinta ta turo gaba. "Ummu, ni gaskiya na fi son ki." Ummu ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "Buɗi, kamar yadda nake son ki, ai su ma suna son ki sosai ma kuwa. Kin ga yanzu ki shirya sai Sayyid ya kai ki." "To Ummu, amma dai idan kuma na je zan dawo ko?" "A'a, za ki musu kwana 2, daga nan kuma sai ki dawo." "To Ummu, amma dai har da Bintu za mu je?" "Eh, ku tafi tare shi kenan." Buɗi sai farin ciki take yi za su tafi da Bintu kuma za ta dawo bayan kwana 2. Ko da suka isa gidan Hajiya Aminatu sai farin ciki take yi. Aka kawo musu wannan, a kawo musu wancan. Duk ta ruɗe domin farin cikin ganin ɗiyar tata. Kulu, wato kakar Buɗi ɗin, mahaifiyar Abubakar, ta ce, "Ashe da rabon zan ganki Hauwa'u Kulu." Kallon kallo suke, waye kuma Kulu? Waye Kulu kuma? Kukan farin ciki take ta ce, "Ni ce ta takwaraki, wato mahaifiyar mahaifinki." Sai ya maimaita, "Hauwa'u Kulu mai Jidda. Ashe dama haka ne sunan Beauty." Ko ina na gidan an nuna musu. Ayan da Ayana kuma suka fito da gudu. Sauran su kenan. Dawowa su kenan kullum ka gansu, Sare su kenan kam kullum ka gansu cikin faɗa, ba sa zama waje ɗaya. Turus suka yi, la Aunty Beauty ke ce? Cikin mamaki kan Buɗi ke kallon su. Ayana ta kalli Sayid, la uncle, ka cika alƙawari kam, ka kawo mana Beauty har gida. Ya ce, "Wow, nan ne gidanku?" Cikin zumuɗi ta ce, "Eh mana." Hajiya Aminatu, wato mami, ta ce, "Twins dama kun san su ne?" "Eh mami, school ɗinmu ɗaya, kullum tana ba mu chocolate kuma mu yi ta labari da ita." Masha Allah. Wucewa suka yi suna murna. Beauty ta zo abinka. Abinka da yara ba su tsaya ko ina ba sai wajen masu aikin gidan suna ba su labari. Sai ya sallama ya tafi kuma da kewar Buɗi ɗin. Buɗi har wajen mota suka rako shi tare da twins. Bintu dai tana ciki abinta bata fito ba. Da dare Bintu da Buɗi ɗin suna ɗakin twins, duk suna kuma suka dame su da surutu. Mami ta shigo ta ce, "Buɗi ta zo abbanta ta baki." Okay. Mami ta shigo ta ce, "Buɗi ta zo abbanta ba kiranta," wato abbanta yana kiranta, wato Alhaji Abubakar. Oni Zainab, ashe zan ga wannan ranar wanda Buɗi za ta gana da iyayenta. Bayan mami ta fita, Buɗi ɗin ta kuma miƙe tana yamutsa fuska. "Bintu, barin na je, zan barki da kuma wannan masu surutun. Ai kuwa ni kam ki bar min su mu yi ta taɗin mu." A hankali ta tura ƙofar falon wadda kuma take zaton na Abba ne. Da sallama ta shiga, ya amsa cikin fara'a. Za ta zauna a ƙasa ya ce, "No mama na, zauna a gefe na." Ta ɗan matsa ta zauna, kallonta ya yi cikin kulawa. Ya ce, "Mama na." Ta ce, "Na'am Abba." Matuƙar daɗi ne ya ji ya ratsa sa. Ya ce, "Mu iyayenki ne, kuma a yanzu kin san komai game da rayuwarki. A da mun yi kukan rashin ki har mun fidda rai ma, amma da yake Allah ya san komai, cikin ikon saka magashi ya dawo mana da ke cikin aminci." Abba yana ta ba wa Buɗi labarin su na da.
Da yanda kuma suka rayu a ƙauye har zuwa kuma yanzu da Allah ya hore masu. Jikinta duk ya yi sanyi, matuƙar sanyi ma kam. Nan ta ji son iyayen nata kuma ya fara ɗarsuwa a ranta. Yaushe ne za ku yi hutu sai mu je ƙauye domin ki ga tushenki? Abba, saura week ɗaya mu fara exam. Ok, na shiga aji nawa? Ta ce na shiga SS3. Masha Allah mamana. Na gode wa Allah, na kuma gode wa su Ummu da Abbu. Ta yi ƙasa da murya, Abba, Abba, har da yayi Sayyid da yaya Faruk da suka tsinto ni. Dariyar farin ciki ne Abban ya, gaskiya kam ban san da meye zan biya su ba sai dai addu'a. Sayyid bai yi aure ba ko? Eh Abba, amma ya gama karatunsa a can Saudiya. Masha Allah. Taɗi sosai uba da ya suka yi. Sai da Buɗe ɗin ta fara jin bacci tukunna ta yi wa Abba sallama ta wuce zuwa ɗakin su. Tuni twins sun yi bacci, sai Bintu da ke fama da waya ta takure kanta can jikin bango. Buɗi ta kalle ta, manya kenan. Dan Allah wai da waye kike waya ne?" Harara ta banko mata ta juyar da kuma kanta. Dariya Buɗi ɗin ta yi, o ita ma ta ɗauko wayar tata ta kuma haye online duk da baccin da take ji kuwa. Ai kuwa tana hawa ta ga yayi sai ya mata haye. Muryar mayar mashi ta yi, sai kuma ga kira video call, kamar ba za ta ɗauka ba sai kuma ta ɗauka don yau tana missing gidansu sosai. Murmushi ta sakar mashi, barka da dare yayi Sayyid. Yauwa sannu dai Hauwa'u Jidda Beauty. Idan uwa ta fitar da yayi Sayyid ni dai. Yauwa. Aryan yayi ya ce ke dai me? Ok, dariya ya ce ke dai me? Shagwaba ta fara masa, shi kuma ya tsaya yana kallon ta. Asalin burgewa shagwabar Buɗi ɗin yake ji. Ya kuma sha ya kuma ya sha ya shaga da kallon ya kuma shagala da kallonta kamar wanda take kusa da shi. Bintu da ta gama waya ita ma ta juyo ta fara kallon Buɗi irin yadda suke yi da kuma yayi Sayyid ɗin. Abin dariya Buɗi ta juya ta kalli Bintu, ɓata rai ta yi ta ce, "Yayi Sayyid, good night." Bai mata musu ba kam ya ce, "Good night, bye bye." Sai da ta kashe phone ɗin sannan ta juyo ga Bintu ɗin ta murguɗa mata baki ta miƙe zuwa toilet. Bintu dai Buɗi na burge ta don akwai iya shagwaɓa. Cikin dare kamar Buɗi ta fara bacci ta ji wayar Bintu na ringing. Bubbuga ta ta yi, "Ke Bintu, a gaskiya phone ɗinki fa yana damuna." Tashi ce cikin magagin bacci ta jawo wayar, Yaya Faruk ne ta gani. Wani dogon tsaki ta ga Buɗi ta ja. Buɗi ta ce, "Madam, are you okay? Who is calling you at this night?" Bintu ta ce, "Ya Faruk mana, ban san me yake nema ba." "Oh, to ki ɗauka mana sai ki ji menene." "Ba zan ɗauka ba, ai ni kam kar ma ki min faɗa ba na ra'ayinki ne." "Ok, ba zan ɗauka ba, ai ni kam kar ki min faɗa don ra'ayinki ne." Ta juya ta ci gaba da baccinta. Yau kwanan su Buɗi da Bintu kusan 4 kenan da dawowarsu daga gidan su Buɗi. Sosai kam a yanzu suke jin daɗin gidan don sun saba ma da duk wasu masu aikin gidan. Ga Hajiya Aminatu sai abin da suka ce ake yi ta kuma ɗaure masu gindi. Zaune suke a garden ɗin gidan, Ayan da kuma Ayyana suna wasa a gefe. Buɗi na wasa da flowers da ke zube a ƙasa ta gefen swimming pool. Bintu kuma sai ɗaukan Buɗi hoto da bidiyo take yi ba tare da sanin Buɗi ɗin ba. Bintu, tun jiya ya Saidu bai zo ba kuma bai ƙara kiranta ba. A'a Buɗi, ke ma bai kira ki ba sai ni? Ok. Ita Buɗi ɗin ta juya ta kalli Bintu ta ce, ya kira ki ne? A'a Buɗi, ke ma bai kira ki ba sai ni. Suna cikin magana kawai suka ji la la la, dole ne na tura wannan hoton, cewar Sayid ɗin da ke tahowa ta bayan Bintu. La yayi Sayid, ka san yanzu kuwa muke maganar ka? Na shiga ciki ne ai mami ta ce man kuna nan. Bintu, ki tura min pic ɗin nan. Buɗi ce ta ce, yayi Sayid, wani kuma hoton? Yaya Sayid ya ce. Bintu ta yi saurin yi wa Sayid ɗin ido alamun kar ya faɗa. Ya matsa kusa ya ce, to amma za ki tura min saboda kai ma na yi shi. Dariya suka yi suka tafa. Buɗi ta bi su da ido, o ‘yan uwan juna, wato wariya ma za su nuna min yanzu ko suna taɗi ban da ni. Sai ya kalle ta ya ga ta ɓata fuska ya ce, Beauty, yau kuma kin yi kyau. Juyar da fuskanta ta yi alamun fushi, oh my God. Ya je kusa da ita ya kama kunni, I'm so sorry.
Ban san wani laifi na yi ba kuma. Ta ce, me ka ce wa Bintu? Dariya ya ce mata na yi yau Jiddan Beauty ta yi masifar kyau. Dariya ta ce ba wani nan. Tana mai kuma ɗiban ruwan swimming pool ɗin ta watsa mishi a fuska. Och, zan rama ne. Ai kuwa ta ɗiba da gudu zuwa ciki. Sai ɗin kuma ya fashe da dariya. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah.